Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Sab Technology. Kamar kullum, suna na Muhammad Sabi Yakuf. Kamar yadda na yi alƙawari a kwanakin baya cewa ba na cika 20K subscribers na ce zan yi babbar kyauta, to insha Allah a wannan rana zan cika wannan alƙawarin da ɗauka. Saboda haka kyautar da zamu yi a yau ita ce zan ba ku kyauta na crack na EFT dongle. Wato EFT dongle wani box ne wanda yake aiki a ɓangaren Samsung, LG, Huawei, wannan Qualcomm da sauran dai manya-manyan box da manya-manyan wayoyi. Saboda haka gaskiya a wasu ɓangaren da yawa ya girmi Miracle Thunder Edition. Saboda haka a cikin wannan bidiyo zan koya muku yadda za ku downloading shi na wannan EFT dongle kenan, da yadda za ku yi install ɗinsa a kwamfutar ku. In ya so daga baya sai mu zo mu fara aiki. Saboda haka yana da kyau idan baka da wannan box kenan, ka dage ka duba ɓangaren description ko ɓangaren comment na farko, zan ajiye wannan link, sai ka je ka yi downloading. Ka bi inda na koya maka step by step wajen saita wannan box. Wataƙila wanda ba sun cewa ya ga wannan bidiyon zai tunanin ko wani abu ne babbar kyautar da ake faɗe, ya dinga ɗaukar sa ba shi da muhimmanci. Saboda haka idan wannan shine farkon zuwan ga cikin channel ɗin namu, ba za ka gane cewa me ake yi ba sai ka fara daga darasi na farko. Waɗanda suke ciki daman dai shikenan sun san ko me ake nufi da EFT dongle. Idan kuma kai bako ne a ciki, baka san abin da ake nufi da shi ba, to ka fara daga darasin farko na koyar sana flashing, zaka san shi menene shi. A kwanakin baya na yi magana akan yadda ake sa DADA akan waya. To EFT dongle yana ɗaya daga cikin box ɗin da ke taimakawa wajen sheƙe manyan wayoyi, domin akwai wayoyin da yawa waɗanda zaka ce a wannan lokacin da ake cikin su ba sa aiki akan Miracle Thunder Edition. Ko da ka sa musu DA ɗin, to ba zai wuce da su ba saboda sun yi wa Miracle Thunder Edition girma. To insha Allah da box na EFT dongle zaka iya wucewa da irin wannan wayoyin, kamar irin su Hot 9 ina, su Hot 10 da sauransu. Mafi yawanci har irin wannan da ake fitowa da wannan na bayan nan, duk wannan EFT dongle ina maganin irin wannan abubuwan ɓangaren DA. Saboda haka dama ni ina koyar da abin ne ga talakawa wanda ba su da ƙarfi. Ba za mu ce lalle dole kowa sai yana da kuɗi za mu yi wannan aikin ba. Saboda kun ga kamar da kuke kallo, wannan shine EFT dongle. Kun gan shi, za ku gan shi kamar da wani abu da wannan mai kamar layi akai. Wancan da ya wuce hotonsa na farko shine asalin original, wannan kuma shine asalin wanda ake kawo na musamman nan ƙasa Hausa muke siya. Saboda haka wannan gashi nan kuna kallon sa, gashi da layinsa a jiki. To sayar da shi ake, wanda za a ce idan mutum ba shi da kuɗi, kaga dole irin wannan haka aikin sai dai bashi. To yasa ko da yaushe matsayin mu da muka dan iya din kaɗan kaɗan muke nemo abubuwan da su zama muku sauƙi muke kawowa. Kamar yadda kuke kallo nan gurin inda muke zuwa muke siyowa ne. Kun ga gashi nan asalin original din da cable ɗinsa da komai, gashi nan sun ce da ku dala 112.39, wanda in ka convert ɗinsu zuwa kuɗin Najeriya za ka kuɗin sun baka naira 43,496, ina ga da kobo 13 ne ko na haka dai ina ga lissafin zai kama. To wannan ma fa daga ƙasar waje kenan zuwa Najeriya, ba ta kuma ka ce daga ana Najeriya ka siya. In ana Najeriya ka siya yanzu haka yana kawo wajen 57,000 zuwa 56. To wannan shine asalin gurin original ɗin, ga EFT dongle ɗinsa, ga Pro ɗinsa na kuna kallo da 66, ga wannan da 800 da sauransu. To wannan shine inda muke siyo shi box ɗin a can kenan. To don haka idan muka ga kira ga ya fita, ko da yaushe muke kawo mutane saboda su dinga amfana. To yanzu haka gashi zan saka muku kira kansa a cikin description, wanda ba shi da shi sai ya sauke. Saboda haka zan koya muku inda za ku yi installing na shi box ɗin da kuma inda za ku yi aiki da shi. Amma da Allah kamar cikin bidiyon kai tsaye, da Allah na ku danna mu alamar like a cikin bidiyon, saboda bidiyon na yaje inda ba mutane. Saboda haka nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon namu kai tsaye. Kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce software mu ta EFT dongle. Wannan shine RAR ɗinta da zan taɓa kamar haka. Za mu ɗauko shi mu da shi gefe ɗaya. Bacin mun ɗauko shi, to wannan shine asalin RAR ɗin kenan da zaka downloading. Bacin ka downloading, zan koya maka yadda zaka buɗe shi yanzu kan installing. Misali, zaka zo kansa kai double click kamar haka, ka taɓa shi kamar haka. Bayan ya buɗe maka, sai ka sauka ƙasa a hankali. Ga wani guda aka ce da kai EFT dongle, kuna kallon sa. Wannan gun da aka ce da kai EFT dongle full crack nan, sai ka taɓa shi, kai double click akan sa, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa, to sai ka sako ƙasa. Wannan gun da aka ce da kai password text nan, kuna kallon sa, gashi ina kallon arrow ina kai. To sai ka zo kansa, a cikin password nan sai yake, sai ka double click akan sa kamar haka. Bayan ya buɗe maka kamar inda kuke kallo ɗin, to ga wani an ce da kai Nizar RNX ɗin nan, sai kai marking ɗinsa kamar haka, sa kai masa alamun tick. Bacin ka taɓa shi, sai ka zo ka danna da right click, sai ka zo gun da aka ce da kai copy ɗin nan, sai ka taɓa kalmar copy kamar haka. Bacin ka taɓa, sai ka zo sai ka cancel ɗin shi wannan abin da kai copy kenan, sai ka da asalin folder ka kenan. To ga nan gun da ƙasa an ce da kai EFT dongle, sai ka taɓa shi full crack ɗin nan exe, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa, sai ya taɓa maka continue to open ɗin nan, sai ka taɓa kansa kamar haka, ka taɓa kamar haka misali. Bayan ka taɓa, to kamar da kuke kallo zai searching. Saboda muna aiki, za mu ɗan bar shi ya gama searching ɗin, daga baya sai mu zo mu ci gaba da aikin namu.
Bacin ya wannan searching ɗin, anan gurin zai nuna wani rubutu kamar da za ku ga nan gurin yayi baki, za ku ga nan gurin ya shafe. Zai ce da ku alamun yes da yes da no, suka taɓa kalmar yes a gurin. Saboda screen recording nake shi sa abin bai fito ba, suka taɓa kalmar yes. Bacin ka taɓa kamar haka, zai wuce da kai. To bacin ka nan gurin, sai ka zo nan gurin da aka ce da kai OK ɗin nan gurin, sai ka taɓa kamar haka. Misali, bacin ka taɓa, sai ka zo gurin da aka ce da kai next, sai ka taɓa kamar haka misali. To kun san da mun ƙofa wani rubutu ne za RNX ɗin nan, sai ka zo daga tsakiya, sai ka taɓa nan gurin da aka ce da kai password ɗin nan, sai ka taɓa kamar haka. Ka taɓa nan gurin, sai ka sa right click, sai ka zo gurin da aka ce da kai paste, sai ka saka wannan shi rubutun da ka ƙofo kenan. Ga Nizar RNX ya zo a gurin, kun ga ya zo gurin. Sai ka zo gurin da aka ce da kai next, sai ka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa, to sai ka sake taɓa kamar next, sai ka sake taɓa kamar next. Bayan ka taɓa, sai ka sake cewa install, sai ka taɓa kamar haka. To gashi nan application ɗin namu yana installing. Saboda haka dan Allah bana so a tare, saboda zaka iya tarewa ka je ka wani amfani ba. Inda kaga yana nan abin, ka dinga tsaya kana kalla, saboda idan ka tare din zaka iya yin wani amfani da baka dinga ganin kamar na koya maka. Bana so a tare wani gun da yake wannan abin, ka tsaya ya gama wuce da kansa. To yanzu alhamdulillah abin ma gama installing. Suka zo gun da aka ce da kai visit product website nan, suka zo kansa, suka cire tick ɗin, suka sa kalmar finish. Kana sa kalmar finish, zaka ji ya fara kiɗa. To alamar na cewa shi wannan EFT ɗin ya hau. Gashi nan za ku ji na kiɗa kamar haka. Kamar da kuke kallo yanzu, gashi na buɗe, ga gunda ya ce da ku run ɗin nan, kana kallo wannan alamar ta run ɗin ta gudu. Wannan gurin suka zo suka taɓa ta kamar haka misali. To gashi nan ina extracting kamar da kuke kallon sa, suka jira shi. To ko da ya tambaye ka, suka ce da shi allow access ɗin nan, zai watsa maka wannan gurin, suka ce da shi allow access ɗin nan, suka taɓa ta kamar haka. Dole suka taɓa wannan gurin, saboda in kana so box ɗin nan kai tafi inda ya kamata. Suka taɓa wannan allow access ɗin nan, sai ka click akan sa, ka taɓa shi kamar haka misali. Abin da ya sa ya maka wannan tambayar, gashi nan sun gaya maka cewa Windows Firewall block some feature of this application. Ma'ana dama na gaya muku cewa mafi yawancin kayan flashing virus ne, to shi sai muku wannan rubutun. To saboda haka kawai suka danna allow ɗin suka wuce. Bayan ya wuce da kai, zai watsa maka wayoyi kamar yadda kake kallo haka guda biyu. Zai ce da kai easy format ɗin da sauran abubuwa da kuna kallon su, zai watsa maka rubutu kamar haka. To suka taɓa daga nan baya, ga wani rubutun ya fito daga bayansa. Bayan wannan run ɗin suka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa daga bayansa, za ka ga wani an ce da kai login, gashi nan kana kallon sa, login. To wannan gun da aka gaya maka haka, ga password an saka maka available, kawai suka taɓa shi, kai click akan sa kamar haka misali. To bacin ka yi click ɗin, zai ɗan yi searching kamar da kuke kallo. To ita yanzu software ta EFT Dongle gashi ta buɗe. To wannan ita ce software ta EFT Dongle kamar da kuke kallon sa. Gashi nan da rikici da yawa kala kala. Ga gurin da aka ce da kai Android model ɗin nan. To a cikin mafi yawanci nan kitchen ne, ga Android model kamar da kake kallo. In ka taɓa shi na nan gurin, to za ka ga irin wayoyin da kake nema. Misali, za mu click akan sa kamar haka. Kun ga daga nan gurin an ce da mu na farko, gashi nan an gaya mana cewa Samsung ne kamar da kuke kallon sa, ya zo da Samsung. Ga HTC kuna kallon sa, ga ɓangaren Huawei, ga ɓangaren MTK, ga ɓangaren LG, ga ɓangaren Motorola, Asus, Xiaomi, Qualcomm, Fastboot, ADB da sauransu. To wannan shine abubuwan da EFT Dongle ta ƙunsa. Saboda haka duk wanda ya mallaki EFT Dongle sai ya jira, za mu zo mu darasi akan ta insha Allah. Sannan zan nuna mutanen da za a ce computer sun ba ta buɗe ba, saboda gaskiya ba kowace kan computer take aiki ba.
Zan nuna maka wani abu kamar haka. Misali, abin da nake son gaya muku shine akwai irin kwamfutar da ba ta yin EFT dongle. Kamar da kuke kallo, in ka zo kansa ka taba shi, kai double click a kansa, bacin ka gama installing, ka kai double click a kansa, zai baka wani rubutu. In ka ce da shi, za ka ga akwai no, akwai yes. Sai ka ce da shi yes. Misali, bacin ka yes din, zai searching kamar da kake kallon sa. Misali, yanzu gashi yana searching. To amma idan ya zo buɗe maka, sai ce da kai "Hello, please contact Nizar RNX" ɗin kamar da kuke kallo. To alamu na cewa kwamfuta ka ba ta wannan aiki ba. Saboda haka gaskiya ka canza kwamfuta dai ka nemi babban kwamfuta, saboda EFT ba kan kowace kwamfuta yake aiki. To wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Idan ka haka, ka mallaki EFT dongle crack mai abu mamaki. Wannan shine EFT dongle. Yana da kyau a ce kana mai flashing ka mallaki wannan dongle, saboda gaskiya a wasu ɓangaren ya girma Miracle Thunder Edition nesa ba kusa ba. Dai da kasancewar Miracle Thunder Edition ya akwai abubuwa da yawa wanda EFT dongle ba su to, amma kuma akwai irin wayoyin da dole in ba EFT ba, gaskiya sai dai ka je ɓangaren CM2 ko kuma irin ɓangaren NCK da sauransu wanda za ka yi aikin su. To amma idan wata waya ta kasa America, in ka kata nan, insha Allah za ka solve problem ɗin ta cikin mintuna kaɗan. Saboda haka yana da kyau duk mutumin da yake koya flashing a cikin wannan channel, ya zama wajibi gare ka a ce ka mallaki wannan EFT dongle, saboda akwai aikin da zai zo nan gaba za mu fara aiki a kansa. Da kasancewa har yanzu da aikin namu da a cikin Miracle Thunder Edition yake, to amma dai aikin namu zuwa gaba yana da kyau tun da ba da wannan box ka sauke shi, domin in aikin ya taso a ce kana da shi, ba sai ka je ka sha wahalar yadda za ka je ka nemo shi ba. Sai dai za ku ga setup ɗin nasa ina da nauyi, sai dai kun yi haƙuri saboda abu ne na koyar kasuwanci, kuma duka dai kuɗin data da za ka kashe bai wuce ka kashe na 500 ba katin da za ka siya. Za ka ga ya kai wajen 1 gigabyte point wani abu. To amma haka za ku haƙuri tunda dai aikin kuke so ku yi, tunda ni ma sha wahala har aka ci na samu damar da na ɗora muku kuma na kadan ku ci gaba. To bai kamata a ce ku bani ɓata lokaci a banza ba. To ya kamata a ce mutum yana buƙata ya je ya siya kati ya sauke shi yanzu. Gashi nan na saka shi a ɓangaren description. Sannan akwai wata magana guda ɗaya: in dai ka san kwamfuta ka mini ce, kan ma ka sauke wani application, domin gaskiya ba zai ba. Wannan dongle ɗin ba zai akan kwamfuta mini ba, saboda yana da babban resolution na screen wanda za a ce kwamfuta ka in ba ta da babban screen, gaskiya za ka ga wata kwamfuta za ta buɗe amma kuma rabi za ka ga tana nuna, saboda box ne mai nauyi. Ya kamata a ce inda ka san kwamfuta ka karama ce, kada ka ƙona data ka a banza, ka sha wahala ɗaukowa, ka zo kana takaici ko ka ce na ɓata ma lokaci a banza. Inda ka san karamar kwamfuta gare ka, kada ka ɓata lokaci wajen ɗauko wannan dongle, gaskiya ba zai aiki akan ta ba. Yana da kyau a ce ka nemi wannan babba domin ka wannan aikin da shi. To alhamdulillah rabbil alamina, wannan shine ƙarshen bidiyon mu na koyon sana'a flashing na wannan sati kenan. Saboda haka dan Allah, idan kai bako ne a cikin channel namu ta bata ba sai yau, kuma kana mara wannan kasuwanci, to ga playlist nan zai fito mai suna koyon sana'a flashing. Za ga a farko a rubuta koyon sana'a flashing darasi na farko. To in ka taɓa wannan guri, dukkan darasin da muka yi tun daga darasi na farko har zuwa wanda kalla, za ka gan shi a cikin wannan playlist. Saboda haka idan kuma wannan baka subscribe zuwa ga channel nan ba, za ga hoto na fito a tsakiya da gilas a fuskata, sai ka subscribe zuwa ga channel ɗin namu. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ga playlist nan zai fito, sai ku taɓa shi.